Salamu alaikum. Ku saurara ku ji. Babban ɗan ta'adda ne ya kawo makamai ya aje. Shi ne yake nan ga magana. An yi tarjam da Faransai, daga baya sai mu shi sai na ga muku ta yadda aka yi. Babban nasara ce wagga. To, kamar dai duk ku ji iya magana, babban ɗan ta'adda ne. Babba cikin terrorist. An san shi, sananne ne, shine ya kawo makamai ya aje a ƙasar Mali abin ga faru. Yanzu da ya aje makaman suka aje suka ce sun tuba, sai iya nan ga bayanai abubuwan da ake ciki. Mutumin ga da ya kwatanta wanga abin da suke yi, ya ce yanzu kowa ba ma abin addini ba ne, ana sa suna wani abu wanda bai kamata ba. Yace na farko suna ƙwace, suna ma mata faɗe, kuma bugu da ƙari ana sa su kamar yanzu manoma da ake noma da sauransu suna hana duk wani aiki na noma, balle yanzu kun ga ta'addancin kamar iya yawa a wanga lokacin damina da a sama 'yan ƙauye tsoro da sauransu. Shi ne ya kama kamar ya aji, kuma iya kira ya ce ga 'yan uwan shi ko iya kira da wanda abokan aikin shi wanda su ma waɗansu maiya wanda suke wanga aiki da su kama kamar su aji. Wanga abun ana yin shi ba daidai ba ne ba. Sun nuro su da kansu yanzu waga ƙasa ta sake. Waga ƙasa yanzu ba abun ba kamar na da ba. Ta kansu su da kansu ana nan ga kashe musu mutane ba kamar ba a gayi ne. Mu ne nan ga dai in an taba ikon mu sai a ce eh gashi soji kaza an fito an yi haka, su ma eh suna nan ga rasa rayuka. Eh akwai dangi. Kai babba ka tashi ka ja yara, ka sa an baka moto ka ba yara na cikin ƙauye da sauransu, an je an kai hari an kashe yara, eh uwayen ba barin ka za su yi ba. Kenan su ma abin na damun su. Mu dai fatar da dai muke, Allah kama da ƙarshen wanga ta'addanci, Allah kama da ƙarshen wanga tashin hankali. Tunda wanga tashin hankali ya sa tattalin arzikin ƙasa, ya sa ƙasashen ga namu cikin wani ruɗani fiye da shekara 10 muna cikin wanga masiba. Yanzu dai gashi abu ne wanga wanda ba a taɓa yi ba. Kenan mu shinshina mu sojawan mu, tunda har mutanen da suka fara kawo makamai suka aje, kenan kora ta yi kora. To, Allah dai shi ke da yi, kuma Allah shi ke iko akan kowa akan komai. Wanga abin da aka yi abu ne mai kyau, sun kama makamai sun aje. Tunda kun nuro wanga ta'addanci ya sa ta shi ya sa wurin tsari na ƙasa suka sake. Adiba cikin budget ma da ake fidda, budget de la défense yawa gare. Ba don komi don bisa kan harka tsaro, ba don komi don bisa kan harkar makamai da wanga yaƙi da aka kama ci na wanga yaƙi ya ida. Kuɗin nan da ake sa cikin harkar defense da sauransu ana iya rage su a sa su cikin harkar noma, a sa su cikin wani harka na ci gaba. Kenan mu an riƙe moje guda shekara nawa kullun yaƙi. Duk shekara sai an fidda kuɗi makumai ba don komi da a ce a sai makamai, a sai menene ko saboda yaƙin ƙarya da aka kama a ƙasa tamu. Ƙasashe namu na AES. Sojawan mu na duka ka kama daga Niger kin, daga Mali, daga Burkina, wallahi nasara suke nan ga samu sosai bisa wurin ga 'yan ta'adda. Abubuwa sun sake yanzu ba kamar da ba ne ba. Ga makamai, ga drone, ga ta abin da ya kamata. Kayan yaƙi na zamani suna da shi. Yanzu su wurin ga 'yan ta'addan suke cikin tashin hankali, tunda ba yiwa kai ka zo da kai sai moto sai bindiga. Ko a ce hayya a ce muku kai hari waje kaza, yo inda za ku kai aka ce muku haka za ku tar da mutane. Shi dai wanga abin da yi a shinshina mishi. Ko da dai an san an yi ɓanna daga baya, amma dai in mutum ya kawo ya aje, ya aje, kuma muna kira Allah sa wanga act da yayi ya kawo makamai ya aje na tare da shi, ko in ce abokan shi makamantansu masu irin wanga ta'addanci su ma su aje, tunda tsakaninmu ne. Su suna kawo makamai suna ba ku komi, amma ƴan uwanmu ne ake kashe. Mu duka ɗaya ne, mu duka ƴan Afirka ne. Mu dai fatan mu Allah kama mana kwanciyar hankali a wurin ƙasashe namu. To wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya a wurin ga ƙasashe namu, ka Allah ya bashi nasara. Munafiki in na ciki ne in na waje ne, Allah tona mai asiri. Fatan mu kenan. To, na bar ku sai an jima.